Manyan jaruman masana'antar Kannywood suna ta gudanar da show, haka zalika suna nuna wa duniya irin yanayin farin cikin da suke ciki. Musamman ma kuwa ɓangaren su jaruma Momee Gombe da kuma jarumi Hamisu Breaker, yayin da aka cire wanka aka fitar da style iya style, duba da yanayin yadda ake so a nuna wa duniya irin yanayin farin cikin da aka yi da murnar da aka yi. Wanda duk wani al'ummar musulmi ga baki ɗaya na duniya suna nuna irin wannan farin ciki da murna, musamman ma kuwa waɗanda suke da kishin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Hakika an san da cewa wannan rana ce guda ɗaya wadda take tamkar da dubu na rayuwa, duba da irin yanayin yadda ake murna da kuma nishaɗi, wanda musulmi ne kaɗai suke jin hakan a cikin ransu, wanda shauƙi ne na musamman, wanda matsayin ma jaruman masana'antar Kannywood su ma suke fito da irin wasu sababbin abubuwa domin ganin cewa sun nishaɗantar da mutane a dangane da yanayin yadda suke ganin cewa mutanen suka rasa farin ciki na wani lokaci, amma idan waɗannan ranaku sun zo akan samun farin ciki kuma akan ware masu farin cikinsu na musamman, duba da yanayin mutane suna shiga shauƙi idan dai har sun ga wani abu da zai sa su farin ciki. Amma an ware da jaruman masana'antar Kannywood da kuma tantancewa mutane ne waɗanda suke nishaɗantar da mutane, wanda ko da akwai wani abu da yake damun ka, idan ka tsaya ka kalli fim ko kuma ka saurari bidiyon waƙa, lallai babu shakka za ka ji farin ciki da nishaɗi a rayuwarka. Wannan an yi su ne dama kawai don su nishaɗantar da mutane, haka zalika da lokacin sallah idan ya zo sukan nishaɗantar da mutane. Kamar yadda muka ji gayyatar waɗansu manya-manyan jaruman na masana'antar Kannywood da irin nunawa da suke yi ga inda za su je su gudanar da show ɗinsu, wanda suke gayyatar ɗaukacin masoyansu da cewa su same su a can. Haka zalika suna alfahari da masoyan nasu, wanda suka yi alkawarin nishaɗantar da mutane duk ta sigar yadda ake ƙoƙarin nishaɗantar da mutane, su ma za su yi ƙoƙari ta wannan ɓangaren wajen ganin cewa mutanen sun nishaɗantu, wanda kuma suke nunawa da cewa suna alfahari da mutanen nasu a koda yaushe, musamman yanayin yadda suke nuna masu soyayya da kuma tiri-tiri. Lalle babu shakka wannan lokaci lokaci ne na gwangwajewa. Mun san da cewa jaruma Momee Gombe a Sokoto ne za ta je ta gudanar da wasan sallarta. Haka zalika kuma ta gayyaci mutane na tsawon kwana 2 wanda za ta raƙarƙashe tare da mutane waɗanda suke masoyanta. Jarumi Hamisu Breaker kuwa inda zai gudanar da wasan sallarsa wajaje ne da dama, akwai a nan cikin Kano, akwai ba a cikin Kano ba, wanda mutane yakan saurarar ku wajen ganin cewa kun je kun nuna farin cikin ku ƙwarai da gaske daga fuska har zuciya. Wanda kuma sauran jarumai irin su jarumi Adam A. Zango su duka sun tallata inda za su je su yi wasan sallar nasu, wanda kuma suke alfahari da kuma nuna wa masoya cewa haƙiƙa suna tare da su a koda yaushe. Ku ci gaba da kasancewa mu ma a tare da mu a cikin wannan tasha wajen ganin cewa mun ci gaba da kawo muku labaran waɗanda suka shafi yanayin yadda jaruman masana'antar Kannywood ɗin suke gudanar da wasan sallar nasu cikin ƙoshin lafiya.